Na farko shine tufafi yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mawa jinsin ɗan adam ɗin, kuma ya ambata mana shi a matsayin wata ni'ima da ya mana da in ya kyautu Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gori a kai, to zai mana gori. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha." Allah ya saukar wa da ɗan adam tufafi wanda za su sanya, wanda zai zamanto ya kange al'aurarsu, ya kange tsaraicinsu, kuma sannan ya zamanto musu ado ne da ƙawa a gare su. Waye ya sa wa ɗan adam wannan tunani da wannan fikira ɗin? Allah Maɗaukakin Sarki ne. Sannan kuma muhimmancin tufafi ɗin zai ƙara fito mana fili ta yadda shari'a ta yi hani da yage shi da keta alfarmashi, bal ma ta sanya wannan yage tufafi ɗin ko cire shi ko rashin sanya shi a matsayin fitina ne, hanya ce da za ta buɗe manyan fitintunu a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum", har zuwa ƙarshen aya. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya wasafta mana cire tufafi, rashin sanya shi akan hai'ar da addini ya tanadar, a matsayin wata ƙofa ce ta fitina, wata hanya ce da sheɗan ya ribaci iyayenmu na farko a kanta, kuma ba zai ƙyale mu ba mu waɗanda za mu biyo sulalar wannan jinsi, face yana kai komo da shi da 'yan barandansa domin su yi ƙoƙarin su tabbatar da wancan al'amarin na cewa ɗan adam ya yage tufafinsa, domin fitina ce a cikin yage tufafi, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "La yaftinannakum shaitan."